Matsayi naka ne kuma girma naka ne.
Ambasada Aliyu bin Abbas, mun gaida kai.
Duka masu ja da kai ba za su iya taka ba.
Ambassador Aliyu bin Abbas, a babban baƙonmu na musamman, tare da babban jami'in ofis ɗinka, Malam Usman Katsina, sauran abokan matasa, shugabannin ƙungiyoyi na matasa, comrades da annan, assalamu alaikum. Mun ji daɗi da Allah ya sa dukan muna matasa ne, kuma matasa masu jini a jiki, matasa masu ilimi, matasa masu abun kansu, matasa masu ƙarfin da za su nemo ma kansu 'yancinsu. To alhamdulillah, yau muna karɓar wannan babban jigo na wannan tafiya ta matasan Najeriya baki ɗaya a ƙarƙashin wannan tafiya ta Alliance, Nigerian Youth Alliance. Ranka ya daɗe, ka dai gani dukan munan da kake gani matasa ne, duk da yake kana ganin wasu da hurhura, wasu kuma har yanzu dai da saura. To akwai gwagwarmaya cikin al'amarin hurhura da sauransu.
Da Aliyu bin Abbas, mun gaida kai.
Duka masu ja da kai ba za su iya taka ba. Oga jarumi ne.
Dodon mahasada, zaki ba kafar gaba.
Shiga ta zo ga shi jagoran wannan tafiya, Ambassador Aliyu Ibn Abbas, kuma zai yi mana bayani tiryan-tiryan game da makasudin abin da ya tara mu nan wurin. So Ambassador, you have the floor.
Oga jarumi ne.
Dodon mahasada, zaki ba kafar gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Zan fara da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa a nan a yau a jihar Zamfara, Gusau to be precise, gari mai albarka, gari na haziƙan mutane masu tsoron Allah, masu son Najeriya, masu kishin Arewa, da kuma waɗanda suke tsayawa akan aƙida. Kamar yadda Mamman Daura ya yi bayani, Zamfara gida ce a wurina tun daga 2019. Duk waɗanda suke kasancewa gwamna a jihar Zamfara, akwai alaƙa ta musamman tsakanin da su, har shi mai girma gwamna na yanzu da yake duk daga PDP muka fito. Gaskiya Allah ya sani ina son Zamfara, kuma ina son aƙida irin ta 'yan Zamfara. Idan ɗan Zamfara ya ce yana yin abu, to fa in Allah ya yarda sai ya yi. Idan kuma ya ce baya yi, to ba yadda za a yi a tilasta shi abin da bai yi nufi ba. Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana Ambassador Aliyu bin Abbas. A baya na yi harkoki da dama, musamman ma a ɓangaren jam'iyyar PDP da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Yan ina ganin ina ɗaya daga cikin na hannun damar mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar har zuwa lokacin da aka yi zaɓe na 2023. Amma bayan an kammala zaɓen 2023, akwai matasa iri na 'yan Najeriya waɗanda mu mun yadda ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Najeriya ƙasarmu ce, ba mu da abin da tafi Najeriya a wurinmu. Da muka zauna muka yi zurfin tunani, muka fuskanci akwai matsaloli da dama a cikin system na siyasa ta Najeriya. Ba muna magana akan PDP ba ne ko APC ko Bola Tinubu ko Atiku Abubakar ko Peter Obi ko Kwankwaso.
Muna magana ne akan Najeriya ita kanta, Najeriya a matsayinmu na 'yan ƙasa. Sai muka haɗu matasa daga jam'iyyu daban-daban, wasu mu daga PDP, wasu mu daga APC, wasu mu daga Labour Party, wasu mu daga NNPP, wasu mu daga PRP. Muka duba, muka yi analyzing, muka ce Najeriya a matsayin ta ƙasa da muke da jama'a kusan miliyan 250 ko kuma miliyan 300, amma muka zaɓi shugaba a 2023 da ƙuri'u ƙasa da miliyan 9. Muka ce akwai matsala, mutum kusan miliyan 300, amma kuma an zaɓi shugaban ƙasa da ƙuri'u ƙasa da miliyan 9. Na ɗaya kenan. Na biyu, muka dubi Najeriya a matsayinta ta ƙasa da take da 'yancin kanta. Muna da constitution na Federal Republic of Nigeria da ya kamata kowane shugaba, kowaye kai, daga sama har ƙasa, ya kamata ka yi respecting constitution na Federal Republic of Nigeria. Amma a yau shugabannin namu, daga kansilo har shugaban ƙasa, ba sa respecting constitution na Nigeria. Yadda ka san toilet paper, haka suka ɗauki constitution. Banda son zuciya da bin ra'ayinsu, ba abin da suke yi. Kuma muka duba, muna da jam'iyyu daban-daban. Kowace jam'iyya tana da manifesto, blueprint da constitution. Yawa-yawa daga cikin shugabannin jam'iyyu ba sa respecting dokoki na tsarin jam'iyya. Shi yasa duk sanda muka samu damar magana a gaban bayin Allah irin ku, mukan yi ƙoƙarin wayar mu mutane da kai da cewa lokaci yayi da ya kamata duk ɗan Najeriya, da na mace da namiji, da ɗan arewa da ɗan kudu, da ɗan APC da ɗan PDP, da musulmi da krista, lokaci yayi da ya kamata mu ɗauke loyalty namu to either political party or individual. Loyalty ɗinmu ya kamata ya kasance mu Federal Republic of Nigeria. Idan muka yi haka, to shikenan, mun ɗau hanyar gyara kenan.
Shi kowa yana yaban shi, tausayi da taimakon shi sun zama garkuwar shi.
Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba, za ka je ka yi duk abin da za ka yi, amma muddin ka taɓa ƙasar tasu, da yake suna da kishi, wallahi tallahi sai fa an tura buzu naɗi. Young people are taking over their countries from old horses. Akwai wata guguwa da ta taso a Afirka, matasa suna ƙwace ƙasashensu a hannun tsofaffi waɗanda suka sayar da 'yancinmu ma Turawa. Saboda haka yana ba da shawara in je in yi registering wannan National Alliance as a political party to provide a platform for young people and women in 2027, dan shi ma zai yi takarar shugaban ƙasa a ƙasarsu. Allah da ikonsa, bayan kwanaki 10 kacal da magana da muka yi, Allah ya bashi shugabancin ƙasa a Senegal. To in dai har Allah zai bashi shugaban ƙasa a Senegal, shi ba kowa ba ne, shi ba ɗan kowa ba ne, shi talaka ne irinmu, sai gashi nan yau shi ne shugaban ƙasa. To wannan Allah nan da ya bashi shugabanci a Senegal, to fa Allah nan shi zai ba mu ma. Allah shi ya halicce ni, Allah kuma shi ya san dalilin da ya sa ya ɗora ni akan wannan al'amarin. Dan ni kaina wani sa'in idan na zauna, I do engage myself into question and answer sessions like, "Ambassador, baka taɓa takarar kansila ba, baka taɓa neman ɗan majalisa ba na jiha misali, baka taɓa neman reps ko senator ko governor, yanzu ka fito za ka nemi shugaban ƙasa, anya?" Something like that. Sai in ce, "Ah, to ni ai ɗan adam ne, Allah ne ya halicce ni." Kuma har yanzu na kan tuna sanda da ke yawo a titi a Kano, ina shushana, ina yankan farce, ina conductor, ina sai da ruwa, ina tura kura, ina neman kuɗi zan tafi makaranta. So wannan Allah nan da ya ɗaga ni daga wannan mai yankan farcen har na girma, na zo na zama ɗaya daga cikin jigajigan matasa waɗanda suke faɗa a ji a tarihin siyasar Najeriya, wannan Allah shi zai biya mana buƙatarmu.
Wallahi wasu ƙasashen idan ka je, yadda ka san aljannan duniya haka ƙasar nan. Na farko, suna ba 'ya'yansu ilimi kyauta, ilimi mai kyau, wadataccen ilimi, da lafiya, da muhalli, da aiki, da komai, da kyan gari. Ba su da komai. Tourism na yawanci suke yi, ba su da komai, amma kuma suna zuwa suna haɗa baki da shugabanninmu, ana sace mana ma'adanai, ana ƙirƙiran yaƙe-yaƙe na ƙarya saboda a ci gaba da sata, su je suna gina ƙasashen mutane. Shi ne muka ce in dai tun da Tinubu zai fito ya ce Èmi ló kàn a gaban duniya, mu ma mun fito mun ce youth o'clock. Idan bai musu ba, su je su rungumi transformer. Kuma abin da ya sa muka fara zargin wasu daga cikin shugabannin namu, misali, na yi participating a zaɓen 2015, right? Akwai wasu kurakurai wadda muka hango. Idan muka zo muka ba da shawara, ya kamata a yi kaza, za a yi kaza, a yi kaza, su ce, "No, ku yi haƙuri, akwai 2019, 2019 na zuwa, bar su su yi shekara 4." Muka haƙura, muka sake fitowa 2019, muka ci zaɓe. Kuma kuna can kuna shan AC, ana muku sare. Illa iyaka abin da za ku yi, ku hau jirgi ku je nan garin, mu tara matasan da matan. Ku kuna cikin AC ku, mu muke yi, muka ci 2019. Ku fito mu je mu ƙwace zaɓen mu. Ku ce a ba kwa son tashin hankali, akwai 2023. Muka haƙura. 2023 aka zo, kiri-kiri kowa ya san mun ci zaɓe, ku ba mu dama mu fito mu je. Idan misali da sun ƙyale mu, wannan is very important, da sun ƙyale mu suka ba mu support, misali kafin a gama sanar da zaɓen muka samu matasa miliyan 1 ko 500,000, muka yi occupying INEC. Wallahi tallahi ba su isa su ce wai za su sanar da waɗannan tangal-tangal ɗin nan da suke yanzu duk sun zama mana musiba. Suka ce a'a, ku yi haƙuri, akwai 2027. To mun ki, ku yi haƙuri, daman kun tsufa. 2027 za mu fito in Allah ya ba mu. In villan ne kuke so, ku je ku zauna a villa, ku yi guiding ɗinmu ko mu je mu gyara ƙasan. Kwana nawa ya rage muku? Amma da yake kun tara ma 'yan uwanku da 'ya'yanku da matanku, ba ruwanku da mu. Duk wahalan da muke yi, yau kana nan, gobe kana can, saboda me? Saboda tallan wani. Daga zaran an rantsar da shi, shine fa in dan masu imani imani cikinsu, shine a zaɓi matasa a ba su SA, wai mai ba da shawara. Don girman Allah, kan da kake da shekaru 70, 80, ni da nake da 30 da ko yanzu zan baka shawaran, me zan baka? Ni me na sani? Kai kaga jiya, kaga shekaran jiya, kaga yau, kuma ka rantse sai kaga gobe. To in dai ba riƙe maka jaka zan yi ba, wani shawara zan baka?
Matsayi naka ne kuma girma naka ne.
Ambasada Aliyu bin Abbas, mun gaida kai.
Duka masu ja da kai ba za su iya taka ba.
Maganan siyasar kuɗi, ‘yan uwa, maganan siyasar kuɗi, ina masu karɓar taliya da Indomie? Kuna yaudaran kanku, kuna zaluntar kanku, kuma wallahi in kun mutu haka sai Allah ya tambaye ku. So lokaci yayi da ya kamata mu fito mu yi gyara da tsarin siyasar Najeriya da kuma shugabanci. So muna kira a gare mu da mu sa Allah gaba. Allah shi ke yi, Allah shi ke ba da mulki. Duk wani abin da kake ganin ba zai faru ba, a wurin Allah mai sauƙi ne. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya kai mu 2027, muna kira da matasa duk mu fito, mu ɗunguma mu fito takara mu ma. Mu yi producing youth governors, youth senators, youth House of Representatives, youth House of Assembly, hatta councilor, duk mu fito. Ni dai takarar shugaban ƙasa zan fito. Wallahi azimu da gaske nake, kuma wallahi azimu ba wanda nake wa aiki.
Kamar yadda na faɗa da farko, ba wanda ya isa ya mai da ni cikin uwata. Ni na san dalilin da yasa nake faɗan haka, na san me nake going through a yanzu. Duk wanda ya dogara da Allah sai ya yi mamaki. Mu ba mu da komai, ba mu da kowa, ba mu da ƙarfi, amma kuma da ƙarfin Allah, da izinin Allah, da izzar Ubangiji, insha Allahu za mu kai gaci.
Kainuwa dashe na Allah, ba za a fi ka ba, namijin maza ku gan shi.
Muna godiya da wannan ziyara da ka kawo, kuma ka kawo ta at the right time, a daidai lokacin da ina ganin matasan jihar Zamfara, idan wahala ce, ya kamata a ce mun sha ta, ta ishe mu. Idan ma nauyi ne, ya kamata a ce mun kasa ɗaukar shi yanzu, ba za mu iya ba. To ya zama dole, kamar yadda muka ji shawarwari da muka ji daga baki ambassador, mu fahimci cewa magana ta baki ba ta kai mu ko'ina. Dole sai mun miƙe, mun nuna za mu iya, kuma mun gudanar da ayyuka. Mu hito mu nuna ga zahiri za mu iya kuma za mu tunkara. Ba mu da kuɗi, ba mu da komai, amma kamar yadda ambassador ya ce, muna da Allah.
Matsayi naka ne kuma girma naka ne.
Matasa, mu sani da mu aka samar da Najeriya da muke ciki yanzu mai suna Najeriya. Gwagwarmayar samun 'yancin kai matasa suka yi ta. Duk waɗanda aka yi gwagwarmayar nan da su duk matasa ne. But at the end of the day, me ya faru? Wancan lokacin matasa ne ke jagoranci, amma yanzu kuma dattijai ne ke jagoranci. Me ya faru? An sauya tunaninmu ne. Kuma bari in gaya mana maganan gaskiya. Wallahi tallahi, mutanen nan da ɗai ba su so mu sani, da ɗai ba su so mu waye, da ɗai ba su so mu san ma sha'anin mulkin, balantana mu ce muna son mu zo mu yi jagorancin. Ina so in ba mu misali ƙwara ɗaya. Na jagoranci matasa a wani zama da aka yi na review na wani policy. Ina representing matasa. A cikin zaman da ake yi, mun yi ta agitation akan wani clause da aka sa. Muka yi ta yi. Ɗaya daga cikin waɗanda suke jagoranta abun, kuma dattijai ne, abu ɗaya da ta yi: "Ku matasa, matsala ta da ku, ba ku iya magana ba." Sai na ce mashi, "With due respect, sir, you are one of our greatest enemies. Kana ɗaya daga cikin waɗanda ba su son matasa su ci gaba. Ko da ba mu iya ba, a ban mu ɗaya mu zauna mu kalla mu koya kaɗai, za mu kai lokacin da za mu muke jibinta al'amuran nan. Idan har mun shirya mu samar da jagoranci na matasa, wallahi za mu iya samar da shi cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda."
Kowa yana yaban shi, tausayi da taimakon shi sun zama garkuwar shi, halin shi ba ya rowa.
So alhamdulillah, ni dai to me personally na samu natsuwa da gamsuwa da personality nashi da words nashi ma duka. Akwai yanayin mutum, duk yadda yake, duk yadda mutum yake, no matter how smart mutum yake, akwai yanayin bayanan shi da Allah ba zai bashi dama ya muku su ba ta har ya shiga zukatanku. So with this, gaskiya ina ƙara encouraging 'yan uwana matasa na insha Allahu wani lokaci Allah, mutane za su yi ta addu'a, za su ga kamar ba ansa, meanwhile Allah ya ansa, amma zai yi muku shi ta wata hanya ta inda ba ku ma zata ba.
Ka kai ka wuce gaba, ka zan farin wata, haske ba a kai ka ba, kainuwa dashe na Allah, ba za a fi ka ba.
But in ka kyautata zato ma Ubangiji, sai ya saka maka ta inda baka zato. Ba mamaki God is planning and is going to make use of Ibn Abbas for the better salvation of this country. Allah ya sa mu dace.
إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Matsayi naka ne kuma girma naka ne.
Ambassador Aliyu bin Abbas, mun gaida kai.
Duka masu ja da kai ba za su iya taka ba. Oga jarumi ne.
Dodon mahasada, zaki ba kafar gaba, masu ja da kai ba su gane rabu ba. Gun taimako wani waye bai san ka ba, dan kai ka tafi ka kai ka wuce gaba. Ka zan farin wata, haske ba a kai ka ba, kainuwa dashe.
Allah ba za a bi ka ba, namijin maza ku gan shi, kowa yana yaban shi.
Za mu ci gaba da yaɗa duk muna
Shi kowa yana yaban shi, tausayi da taimakon shi sun zama garkuwar shi, halin shi ba ya rowa.